Ƙaramar hukumar Kaita, maza da mata, matasa, wallahi ba za mu zaɓi Sada Soli ba.
Mu muna jiran umarnin shi mai gida ne da ta Ibrahim Sani Kaita. Abin da ya ce mu yi shi muke jira.
Tunda ana cewa yadda aka dama haka za a sha, domin insha Allah bayan da muka dama haka za a sha.
Yau da bari aka yi aka ce a ta yi zaɓe ko a ta yi wani abu wanda yake kowa ya samu magoya baya, sai wannan mutum wanda ake ce wakili ya samu mutanen nan wanda suka ba mu da jin haushi, mun san zaɓe aka yi kada. Amma kawai a ce wai wani ya rubuto ko wani ya ce ko wani ya ce wai a bashi, is automatic kawai a bashi. Wannan abu mu ba a yi mama adalci ba. Shin wancan mutum ake wakilta ko al'ummar da ake wakilta?
Ya rage na talakawan Kaita da Jibiya, in sun yadda a mare su ga kunci ɗaya so huɗu, to su zauna a mare. Idan kuma talaka da gaske yake, da gaske yake, yana kishin kanshi, yana kishin al'ummar shi, yana kishin yankin shi, yana kishin matasansu, muna kishin matanmu, muna kishin dattijanmu, muna kishin al'amarin iliminmu da al'amarin kasuwancinmu da al'amarin nomanmu da al'amarin lafiyarmu da al'amarin dukkanin gudanarwa ta tsaro, to ya zama wajibi ranar zaɓe mu zaɓi cancanta, ba mu zaɓi wanda aka dankara mu ba. Ina kira ga matasa da sauran al'umma wanda yake muna da APC, yadda aka dama kuma ku dama, ba gudu ba ja da baya. APC zami, amma APC mutanen kirki zami. Mutumin kirki ne ɗan APC, a je a zaɓe shi. Duk wanda ke watsar da al'umma, bai san mutuncin sarakuna ba, bai san mutuncin iyayen ƙasa ba, bai san mutuncin masu ruwan tsaki ba, bai taimakon matasa, bai taimakon talaka, kada wanda ya zaɓe shi.
Mu tafiyar mu ta Sa'in Kaita ce, ba wanda muka sani a jam'iyyar APC daga gwamna sai Sa'in Kaita. Ko mun tsaya nan saboda Sa'in Kaita. Duk wanda Sa'in Kaita ya nuna mu ya ce shi za mu zaɓa, kowaye, duk yadda muke da shi, duk gaban da ke tsakaninmu da shi, haka za mu haƙura mu koma mu zaɓe shi. Amma duk wanda bai neme mu a hidimar shi ba, ina kira ga iyayena, kan wani ya zo ya sa muku da kuɗi ko kuma da taliya ko da atamfa su ce muku ku zaɓi wance. Ni da yan Jibiya ce, ko ba na goyon bayan abin da aka yi a ƙaramar hukumar Jibiya. Muna na a Sa'in Kaita, kuma a nan za mu tsaya. Ba mu muku fatan zaɓen wakili na banza, ku zaɓi wakili na gari wanda ya san mutuncin al'umma, wanda ya san mutuncin ku.
Hakika wannan abun da aka ya ƙona wa mutane rai fiye da duk ake tunani. Duk yadda ake tunani ya ƙona wa jama'a rai. Yau da bari aka yi aka ce a ta yi zaɓe ko a ta yi wani abu wanda yake kowa ya samu magoya baya, sai wannan mutum wanda ake ce wakili ya samu mutanen nan wanda suka ba mu da jin haushi, mun san zaɓe aka yi kada. Amma kawai a ce wai wani ya rubuto ko wani ya ce ko wani ya ce wai a bashi, is automatic kawai a bashi. Wannan abun mu ba a yi mama adalci ba. Shin wancan mutum ake wakilta ko al'ummar da ake wakilta? To wannan abun mu 'yan jam'iyyar APC ne, muna nan cikin jam'iyyar APC, kuma har ga Allah mu ne za mu yi abin da yake daidai, wanda muka san shi ne daidai gare shi, shi ne daidai, abin da yake daidai gare mu shi za mu yi daidai. Idan da wannan mutumin mai canzawa ne ko kuma mai mutum ne wanda yake irin yana jin kira ko kuma yana fahimtar cewa abin da yake ba daidai yake ba, to duk mai sauƙi ne, mutane ne ana iya adjusting, a haƙuri a tare gaba, ila a gyara gaban. Amma wallahi wallahi wakili bai da tunanin gyara a zuciya ta. Inda yana da tunanin gyara da an ga canji. Bari ba da misali, Senator Yar'Adua karan shi na farko ne da ya je majalisar dattijai, kila bai ma san yadda aikin yake ba, abubuwa sun cabe mai, aka yi ta tsoguni Katsina Central, ya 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 aka yi ta yi, ko ba aka yi ba, aka yi ta yi ba. Duk da kuwa ya yi wasu abubuwa da kai din wani sa'i ba a san su ba, wani sa'i kuma irin ba su kai yadda ya kamata ba. Amma shi da kanshi da ya ga cewa abin ya yawa, ya yi abin da ya dace. Ko ba komi kwanan nan ko sati 3 ba ba, ya yi abin da ya dace a jihar Katsina, a yankin da yake wakilta.
Wannan bai nuna ya canza ba, bai nuna ya gano kuskuren shi ba. To ko da abin bai zo wurin ka ba, wajen wani ya je, alhamdulillah. To mu nan bai ma zuwa wajen wani, balantana ma zo wajen ka. Kuma mutumin nan yanzu yau Yar'Adua, ina jin jiya aka ce sai da zo na karamar hukumar Kaita. Wa ya ga wakili na karamar hukumar Kaita ko a hoto? Mu ba muna yaƙa wakili ba ne wai dan ya ba mu wani abu ko dan mu zama wani abu. Wallahi ba dan shi ba ne. Wallahi saboda kishi da irin yadda muke ganin wasu wakilan su ne mu yankunan su. Mu a ce wannan mutumin shi bai da wani abin da za ka nuna tentative clearly ka ce gashi ya taimaki al'umma directly, wala babu. To wannan dalilan suka sa mu ma muka riƙe shi har Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana Sa'in Kaita. Sa'in Kaita ya zo wanda kowa ya fahimci an ce mai kamar zuwa za ka aika wanda ga yana da alamun ta ya shi in ka ake shi kayan ka tona bai ja dawo. To kuma cikin ikon Allah da abin da Allah ya tsara, abin da ya faru ya faru. Ba maganar sa'i, za mu sake komawa a matsayinmu da muke tambaya. Wannan wakilcin da ake yi na ba zuwa suna, ba zuwa ake, ba ɗaukar waya, ba a waye, ba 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 ɗin, to kamar shi ake so a koma wannan wakilcin ne. To mu damuwarmu ita ce, hakika gwamnati ko ma wane ne aka yi wannan abun, mu bai mana daɗi ba. Mu mun so mu samu mutumin da zai kawo mana ci gaba a yankin. Mun so mu samu mutumin da zai kawo mana abubuwan da ba mu taɓa gani ba a yankin. Mun yi imani har ga Allah, idan aka misali aka ce yau an kawo wata university a nan yankin ko a yankin Jibiya, to da 'yan Jibiyan da wanda ke gefen Jibiyan duk sai sun samu abu da za su. Sai an ƙara samun wanda za su shiga su ilimi, sai an ƙara samun baƙi daga wasu jihohi sun zo yin karatu a wurin, za su riko arzikinsu ne su zo su kashe shi cikin garin. Idan ka cire wannan kwaltar da ta taso daga Katsina ta zo ta wuce da, idan ka cire kwaltar da ta tashi daga Army Barrack ta tai Jibiya, ban tunanin akwai wani gari da kwalta ta shiga haka ko ta shiga haka ko ta shiga wani wuri wanda ya taɓa wannan yankunan da ke ta Jibiya, ko akwai? Shekara 12 yana wannan wakilci. In wasu wanda suka yi ɗan cancan kuwa su ba, shi a shekarar shi 12 shi bai sa ba. To mu dai har yanzu sa'i bai ce ga abin da za a yi ba. To saboda haka ya ce idan Allah ya maido shi lafiya, bayan mun yi taron mu, to shi ma zai yi nashi tare da sauran al'umma. Wannan lokaci shi da zai jawabi, ba mu ba, shi zai fi ya za a yi. To idan Allah subhanahu wa ta'ala ya maido sa'i, to tabbas haƙiƙa za mu ji mi za a yi, amma dai ko na mu ba san mi za a yi ba. Saboda haka za mu yi haƙuri, mu ci gaba da haƙuri har Allah ya maido sa'i. Saboda mai girma gwamna, tsakani da Allah, ko ba komi ya yi wasu abubuwa a jihar Katsina wanda ba mu taɓa ganin ana yin su ba. Idan misali na ɗauko guda biyu ko uku, za ku fahimci abin da nake yi. Mai girma gwamna ya ɗauki yara masu koyarwa a makarantu AS Power. Aka ji duniyar nan a zuba wasu daban, ya ce wallahi ba a isa ba. In ba ka ci AS Power kuma baka ci jarabawa ba, to kai haƙuri. In ba wanda Allah ya kawo ma taimako ba, wallahi ba zai iya wannan abu. Ya ɗauki ma'aikatan lafiya wanda suke aiki a asibitoci da wanda masu karatun daga waje, wanda ba su yin, me ake ce mai shi, kasuwa. Ya ce a je a yi jarabawa. Su wanda suke kasuwa suke yin wannan taimakon, a ba su maki 15 5 kyauta. Su kuma wanda suke zama ba sa kasuwan, free suke, su ci jarabawa su samu aiki. Ɗan shi, ɗan uwan shi ya faɗi, ɗa ne gare shi, ɗan uwan shi ya faɗi, bai ci, bai samu ba. Ɗiyan wasu manyan mutane duk sun samu ba samu, duk sun faɗi ba samu ba, amma ya jajirce, wanda duk ya samu, kaga wannan shine adalci.
To duk mutumin da ka ga ya zo ya yi irin waɗannan abubuwan na kyautata ma al'umma, in ya gina ma duk zai rarraba wannan slot ɗin. Ɗan majalisa kawo mutum 10, kwamishina kawo mutum 5, kai ma wannan kawo kaza, sarki kawo kaza, duk ya rarraba musu, a ji a kai wanda ba su dace ba wurin. Sai gaba za mu gane wannan abu ne mai girma ne. To saboda haka muna addu'a, Ubangiji Allah ka mana jagoranci a cikin wannan tafiya. Allah, abin da ya fi zama alheri ga al'ummar Kaita da Jibiya, Allah ka tabbatar da shi. Duk abin da ya fi zama alheri ga al'umma, Allah ka tabbatar da shi.
Tsakani da Allah, da rashi mun yi rashi. Shigowar da Ibrahim Kaita a jam'iyyar APC Kaita da Jibiya, nan ne muka tabbatar da cewa APC ta ƙara bunƙasa, saboda hawan da bai san Ibrahim Sani Kaita ba bai san APC. Shigowa ce mutane sun taho su yi APC da ne shi. Ibrahim Sani Kaita ni haka Allah ba san shi ba, amma tun da na ga shigo jam'iyyar APC, ya zo ya nemi shi ya shigo jam'iyyar APC, mu zo mu taimaka mashi domin mutanen al'umma Kaita da Jibiya su samu ci gaba. Wallahi da muka ta gane cewa shi Ibrahim Sani Kaita ba ta kai shegi ba, mutane da yake dole ba ta kai ga cewa mutane suna cikin wahala, yaya za a yi mutane a cikin a san cewa ana mulkin demokaradiyya. Na imani har ga Allah, aikin da Dr. Ibrahim Sani kai ga mutanen al'ummar Jibiya da Kaita, ko wakilci yake yi sai haka, wanda an zo ya shiga abin da ya zo ya ga kamata ya taimaka takara ya taimaki mutane. To haka ba ce haka Allah ya so, amma mun san cewa ba da ikon Allah, amma an yi abin da aka yi, kuma mun rungumi kadara, mun bai ma Allah al'amarinsa. Allah sa haka shi ne zama alheri a garin baki ɗaya. Saboda haka kamar da muka sani, jam'iyyar APC, muna jam'iyyar APC, ba za mu bata ba, kuma ba wanda ya sai kore mu cikin jam'iyyar APC, domin mu mun tabbata har ga Allah, tun da aka zo a gurin APC mu ne muka hata. To kuma ba mahita, kuma kamar yadda shi Honorable Hussein Buhari ya yi, kuma muna nan tunda ana cewa yadda aka dama haka za a sha, domin insha Allah ba da muka dama haka za a sha.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi Jibiya da Kaita mun yi asara mai girman gaske, saboda dukkanin mutumin da ya san wane ne ake ce mu Dr. Ibrahim Sani Kaita, Sa'in Kaita, yadda ya ɗauko ci gaba ga al'ummar Jibiya da Kaita, wallahi sai mu ce lalle lalle mun yi asara ƙwarai gaske, kuma asara mai girman gaske. Kuma suke wannan gurbin a halin yanzu wala ba ƙaramin aiki ba ne. Saboda haka mu 'yan jami'in APC ne kamar da Aminu Buhari ya ce, kuma muna cikinta, kuma za mu dinga ta insha Allah. Amma dole sai mun jira mai gidanmu Dr. Ibrahim Sani Kaita ya zo, mun ji abin da zai ce. Don wallahi na gaya muku, tun da aka yi wannan abin da aka yi, wallahi har yanzu na ka samun kwanciyar hankali wallahi.
Mu dai al'umma karamar hukumar Kaita, maza da mata, matasa, wallahi ba za mu zaɓi Sada Soli ba. Sada Soli Jibiya ba za mu zaɓe shi ba. Amma mu 'yan APC ne, kuma muna nan APC daram, ba gudu babu ja da baya. Mun tabbata a APC za mu zaɓi mai girma gwamna, saboda mun ga mai girma gwamna ya yi ayyukan alkhairi a ƙasa mun gani. Amma magana Kaita Jibiya, in dai mutum yana son zaman lafiya, in dai mutum yana son mu ga mutuncin shi, to wallahi kakka mun magana Sada Soli, don ba abin da za ka ba mu mu zaɓi Honorable Sada Soli.
Ta dalilin Usmaniya ana iya zaɓar Tinubu, amma ta dalilin wakilin kunan wurin ban sani ba ko hakan za ta iya samuwa. Ni na san yadda ake ita siyasa, yadda ake gabatar da ɗan takara, yadda za ka iya talla da ɗan takara, sai da evidence to proof. Menene evidence to proof? Ina project inda za ka nuna ma talaka wanda ya zo gare shi, wanda aka yi mashi, wanda za ka ce kai convincing ɗin shi in an dawo za a lillinka irin wannan project ɗin. Ni na san dai yana da wahala mu nuna shi a Jibiya da Kaita. Su sun ɗauka a social media ake cin zaɓe, mu kuma mun san a nan ne ake cin zaɓe, a field. Talaka nan ne ainihin ƙarshen tika-tika tik, duk abin da za a yi a can sama A yi a gama, za a zo ƙarshe ga talaka, kuma talaka yanzu ya waye, ya san abin da yake yi. Kamar yadda aka ce za a zaɓi cancanta, to ni na sani cewa in ma har cancanta ta sa a yi, ko mai girma gwamna ya ce ya ba da umarni a yi, sai dai a ci arzikin shi, arzikin mai girma gwamna, domin duk bayanin da za a yi game da ayyuka da kuma irin abubuwan da mai girma gwamna ya yi, Honorable Aminu Buhari ya riga ya yi bayani. Abin ga yanan in plain terms, a bayyane yake, a bayyane yake. Tun daga day one, tun daga shekarar shi ta farko, ayyukan alheri ya fara shimfiɗa ma al'ummar Katsina, Katsina State. Saboda haka idan ya ce a yi, ana iya danna zuciya a yi, amma idan za ka yi ma al'umma adalci, ka nemo wanda yake da capacity irin na Dr. Ibrahim Sani Kaita, wanda bai riƙe da wani mukami, bai riƙe da mukamin komi, amma yanzu haka yana da legacies ɗin da wani mai mukamin na shekara goma sha kaza, wanda ya riƙe mukamai shekara goma sha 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 sha, bai aje wannan legacy ɗin da ya aje ba. To irin waɗannan mutanen su ne waɗanda ake so su je su wakilci al'umma. Su an so ma al'umma, dama an sani suna yi domin al'umma ne, saboda sun nuna da dukiyarsu da lokacinsu da kuɗinsu da komi, sun nuna a fili.
Shi Dr. Ibrahim Sani Kaita, in za ka ƙyale shi, shi ba zai hito neman wannan ba, saboda ya wuce tunanin mai tunani kan ya hito wata takarar kujera. Domin shi Dr. Ibrahim Sani Kaita, Sa'in Kaita, ta kowane fanni Allah ya ruha mai asiri, bai ma cancanci siyasa ba. Amma mutanen Jibiya da Kaita, irin abubuwa alherin da Dr. Ibrahim Sani Kaita yake yi, Sa'in Kaita ya ga ya cancanci su kira shi ya zo ya tsaya domin wannan kujera. So amma ba mu ji daɗi ba, abin da ya faru ya faru. Mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, mutumin kirki ne, ba zai yarda da kama karya ba. Ka je ji yanda aka yi. So idan ka bincika, za ka rinka ganin irin abubuwan alherai da ake yi a constituency constituency da ke Najeriya, ko in ce jihar Katsina kusa. Yanzu in ka ɗauki Rimi, Caranci, Batagarawa, Usmaniya, irin abubuwan alkhairi da yake kaiwa wannan yankunan, wallahi ba a magana, ba ka taba kwatanta shi da wancan wanda suke ce ma ƙura Abuja.